Nan na shiga cikin wani can a bayan Yolde Pate ko ta anguwa a cikin Yola, ta can ciki Modire. Sai na je na samu borehole mutanen Qatar suka yi shi da sunansu da namban abunan fax nasu da duk adireshinsu. Sai na tambayi wani, ya ce mini mutanen Qatar ne suka zo ka ce wallahi, amma malamin gaya ma an shugabantar da rijiyar nan wasu mutane suka zo suka toni ruwan nan, suna isar ruwa suka daina, ruwa ya feso, aka kyamara, aka sa dattijai almajirai suka zo suna ta wanka suna alwala ana ɗauka. Daga ran nan da su kuma nan ma aron janareto suka yi, wallahi aka yi aron janareto suka buɗe ruwan ya fesa, aka ɗauka aka tura wa wancan, an gama aiki. Daga ran da suka tafi har yau ba a samu ruwa ba. Su fa wancan ba san Allah ya halicci wayannan mutanen ba. Suka cire dukiyarsu suka damƙa amanar a hannunsu. Wa za a yi wa mutanen ƙasarsu a amfani mutanen ƙasarsu? Su suka ga in ba su yi haka ba gobe ba za a ba su wani ba, kuma suna bukatan kuɗi. War haka kuɗi sun ƙare tintin. Wayancan kuma sadaka su jariya tana ta gudu gun Allah, da ba ruwan Allah da wannan zancen da suke yi. Amma dai aje sai a yi shari'a tsakanin mutanen nan da aka cuce su, da sunansu aka yi kuma aka cuce su, ba ruwan wancan sun samu lada, shari'a ta rage tsakanin wannan mutumin da wayannan mutanen nan. Aka zo nan a wannan ban sallar nan mutanen Turkiyya nan suka kawo dabbobin nan. Kashe gari aka yi ɗaya na farko lami lafiya, na biyu da aka zo da yamma dare na yi, akwai saniya a kwance an feɗe ana sassarewa sun kai 30, duk sata shi aka yi satansa kawai aka wawashe shi aka gudu aka wallahi aka sashe su, ana suna ji suna gani. Ku aka kawo wa, ku kuke satansa kuma su aka kawo ƙasar su aka kawo dabbobin nan, na me sai kuna za kuna sata? Suna kallo da idonsu. Aka sashi saniya. Wasu kuma yayin da suka ana wannan hidimar akwai wasu da ba a yanka ba, gainakun suka ari na kare da wasu kai jeji da su, wato kaman gani ma aka kawo. Haula wala quwwata illa billah. So ina ruwansu? Aka je aka nemo sanu, kun sana da hikima ai sun fi ku wayo ai. Daga ranar da suka zo suka bi dabbobin nan daga gaba ɗayansu aka sa musu ish'ari a kunnensu, a zo a danna musu alama, duk inda ka je da shi sai an gane saniyar nan, sai dai zaka yanke kunnen. Nan ma kuma sun yi wani rubutu, duk kwatan da aka yi sai an kama wannan dabba na baka sani bane shi yasa kai ka ɗauka a garin tunda sata ake yi bari ka sace wannan, wannan ba zai satu ba. Aka bi aka je kamo su,